Bismillahirrahmanirrahim. Kwance take tana ta faman bacci wanda bata san lokacin da ya ɗauki. Tun daga nesa ta hango shi tsaye, jikinsa sanye da fararen tufafi mai shegen kyau na gaske. Matsowa ya soma yi yana ƙoƙarin yadda zai iso dab da ita. Sai da iso dab da ita sannan ne idanunta suka iya gane mata ko wane ne. Da murmushi ɗauke akan kyawawan fuskarsa ya zo gabanta ya ja ya tsaya suna kallon juna. Har lokacin tana tsaye fuskarta cike da mamakin ganinsa tsaye a gabanta. Yana bulbula mata murmushi, matsowa ya yi sosai cikin isa tamkar zai shige mata jiki. Cikin wani irin voice da bata taɓa jin irinsa ba tunda take a tsawon rayuwanta ta tsinkayi muryar shi yana faɗin, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Kasa amsawa ta yi saboda tsananin mamaki. Kasa amsawa ta yi saboda tsananin mamaki da ya ƙi barin gangar jikinta. Hannunta ya kamo cikin wani irin salo yana murzawa a hankali a hankali tare da jawo ta gaba ɗaya jikinsa. Ya rungume ta tsam, "Haba wife, ya kike kallo na tamkar baki san ko ni waye ba da matsayina a gurinki? Ko na zame miki wani sabon halitta ne na daban?" Ya soma shafa mata sassar jikinta har zuwa ƙasan mararta yana ƙoƙarin zura fingers ɗinsa jikinta. Ta yi saurin fusge jikinta daga gare shi ta soma ja da baya. Kuka mai ƙarfi ne ya nemi kubce mata, jikinta banda rawa babu abin da yake tsabar tsoro. Ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, a hankali ya sake motsawa inda take tare da fusgo ta cikin faɗaɗɗen ƙirjinsa. Take hawaye da ke fuskarta ya shiga ambaliya. Ya ce, "Shh, ki yi min shiru, ba wani abu zan miki ba, ajiyar baby kawai zan baki, kina so?" Ta yi shiru ta ƙi cewa komai. Duk ƙoƙarinsa na son ganin ta buɗe baki ta yi magana abin ya gagara. A hankali ya sake matse ta tsam a jikinsa sosai ganin yadda jikinta yake kyarma. Maimakon ta yi shiru sai ma ƙaruwa da kukan nata ya yi. Kan dole ya sassauta riƙonta ba don ya so ba tare da kamo fuskarta da hannunsa ya zuba mata ƙwayar idanun shi a cikin nata. "Shin baki farin ciki da ganina ba ne wife? Ni da ke mun kasance matsayin mata da miji ne. Zan baki baby, kina so?" Kanta ta soma girgiza masa alamun a'a. A hankali ta ga fuskarsa ta soma sauyawa tamkar ta mayunwacin zakin da ya fita neman abincinsa. Cak ya sa hannu ya ɗauke ta sai kan wata sahara mai shimfiɗe da farin ƙyalle ya kwantar da ita yana cewa, "Ki amince na baki baby sannan ki min magana. Ba na son wannan shirin naki yana cutar da ni." Yana magana yana romancing ɗin jikinta zuwa mararta. Ganin haka ya sa ta yi hanzarin buɗe baki da niyyar magana. Ta hango Zinat riƙe da wuƙa ta nufi kan Dini gadan-gadan za ta luma masa. Nabila ta ƙwalla wata irin razananniyar ƙara tare da farkawa daga mummunan mafarkinta. A hankali ta dinga juyi a kan gadonta ba tare da ta buɗe idanunta ba. Daidai wannan lokacin shi ma Dini ya farka a firgice daga nashi mafarkin. Ya yi shiru kawai yana tunani yayin da zuciyarshi take maimaita mishi addu'o'i. Zufa ce ta karyo masa ta ko'ina tamkar wanda ya yi wanka. Ya dubi Zinat da ke kwance tana sharar baccinta hankali kwance. A hankali ya soma tuna mafarkin shi. Zinat ce da wuƙa take ƙoƙarin lima masa. To me hakan yake nufi? A hankali ya dinga kallon Zinat yana mamakin mafarkinsa. Shi kam ba shi da ilimin fassarar mafarki, don haka ya bar shi a ruɗin shaiɗan. Idan ma wani abun ne, ya bar wa Ubangiji komai. Dama shi ne mafi sanin komai. Addu'a ya yi tare da komawa ya kwanta, ya rungumo Zinat a jikinsa tare da ayyana yarinyar ce a rungume a ƙirjinsa. Washe gari Dini da wuri ya dawo yana zaune a falon ƙasa. Nabila ta wuce ta gabansa ko kallon inda yake bata yi ba, ta yi shigewarta kicin. Asali ma nunawa ta yi tamkar bata san da wani halittar bil'adama a gurin ba. Zuciyarsa ta motsa, ran shi ya matuƙar ɓaci. Rintsa idanun shi tare da kamo lips ɗin shi na ƙasa yana cizawa a hankali. To me yarinyar nan take nufi da shi? Bai isa ta gaishe shi ba kenan ko me hakan yake nufi? Take zuciyarsa ta bashi amsa da ka isa man, tsabar iskanci kawai da ya yi mata yawa. Ya ja tsaki tare da buɗe idanun shi ya duba agogo da ke manne a falon. Yanzu ƙarfe 5 daidai ta cika. Daidai lokacin da ƙaran bel ɗin gidan ya cika ko'ina a falon.
Nabila da ke wanke-wanke a kicin ta soma ƙoƙarin ƙarasawa da sauri, sannan ta tsame hannunta tare da wankewa. Falo ta sake fitowa kai tsaye. Ta yi mamakin ganinsa, har lokacin zaune yake rigingine akan kujera, ya miƙar da bayansa yayin da idanun shi suke a lumshe tamkar mai yin bacci. Wuce shi ta yi ba tare da ta sake kallon inda yake ba. Ta je ta buɗe ƙofar, Zinat ta gani tsaye tana faman cika tana batsewa. Tana ganin Nabila ta tsuke fuska tana kallon ta. Nabila na ƙoƙarin yi mata sannu da zuwa. Ta kalle ta ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ta ce, "Ke dan iskanci, tun ɗazu kina jin mutane shine sai yanzu kika ga damar zuwa ki buɗe ƙofar." Duk faɗuwar da gaban Nabila ke yi, hakan bai hana ta buɗe baki ba gurin cewa, "Ki yi haƙuri, wallahi aiki nake yi ne shi yasa." Tsaki Zinat ta ja tare da miƙo mata jakar da ke hannunta. Nabila ta karɓi jakar tana sake mata sannu da zuwa. A yatsine Zinat ta amsa, fuskarta babu yabo babu fallasa. Nabila ta nufi ɗakin Zinat ɗin yayin da Zinat ta soma ƙoƙarin ƙarasowa inda Dini ke zaune tare da sallama. Jikinta a sanyaye cikin doguwar rigar da ya saukar mata har ƙasa don ya rufe takalmanta ma. Cike da kulawa ta ƙaraso gare shi. A hankali ya buɗe rikitattun idanun shi fes a kan fuskarta, idanunsu suka sirke cikin juna. A yadda take kallon ƙwayar idanun shi ta gane ranshi a ɓace yake. Don haka ta yi saurin cewa, "Ka yi haƙuri my heart, yau ka riga ni dawowa gida. Wallahi lecture ne, wani lecturer ne bai shigo mana ba sai 4. Ina ta sauri na dawo don na san ba ka son ka dawo bana gida." Tunda ta soma magana idanun shi ke kanta, kuma har sanda ta yi shiru bai ɗauke rikitattun idanun shi a cikin nata ba. Ganin yadda yake kallonta ya sa ta kamo tafin hannun shi cikin nata tana murzawa a hankali. A hankali ta sake maraice murya tana sake ba shi haƙuri jin ya ƙi yin magana. "Ka yi haƙuri don Allah." Tausayinta ne ya kama shi ganin yadda duk ta bi ta damu. Don haka ya samu kanshi da ce mata, "Kar ki damu." Ta ce, "Na gode my heart," tare da kissing ɗin tafin hannun shi. Bai ji komai ba saboda yadda zuciyarsa ke masa wani irin suya da takaicin rashin nuna ko in kula da waccan 'yar iskar yarinyar ta yi masa. Zinat ta miƙe tsaye, "Bari in je in dawo." Ɗakinta ta shige ta cire kayan jikinta ta shige bathroom. Kicin Nabila ta koma ta zuba kayan cikin a pot tare da zuba kayan ƙanshi. Sannan ta ɗaura a kan gas. Ta kunna famfo ta wanke hannunta ta koma gefe. Ta dafe kanta tana tunanin meye abin da za ta yi next. A hankali brain ɗinta ya dinga gaya mata yadda za ta haɗa miyar ba tare da ta samu wata matsala ba. Don haka da sauri ta juya don isa durowar da suke ajiye kayan amfani. Da sauri ta ɗauki duk abin da ya dace. Ta ɗago da shirin juyowa suka yi karo da Dini. Da sauri ta ja baya a firgice tare da faɗin, "A'uzu billahi." Ai tun kafin ta ƙarasa ya katse ta ta hanyar ɗaura yatsansa ɗaya a saman leɓensa. "Kar ki sake ki ƙarasa tunda ni ba shaiɗan ba ne. Stupid girl kawai. Ke ga ki abin da za a ja wa harji ba a yi ba sai ke ce za ki yi wa mutane." Harara ta watsa masa cike da takaicin abin da ya ce mata yanzu. Sauke numfashi ba tare da ta ce masa komai ba. Ta watsar da shi tare da bin gefen shi ta wuce. Ta je gaban tukunya tana ci gaba da aikinta. Bakinsa ya taɓe tare da harɗa hannuwansa duka a ƙirjinsa, ya zuba wa bayanta idanu kawai yana mamakin kalar iskancin da ke ɗawainiya da ita. Idanun shi da ke yawo a sassan jikinta ne ya sa gabanta faɗuwa. Jikinta ya fara shaking har wuƙar da ke hannunta tana yanka albasa ta yi nasarar sharɓe mata hannu. Take ta saki ‘yar ƙara tare da yin wurgi da wuƙar. Aiko kafin ka ce me, jini ya ɓarke sai zuba yake. Ta yi wajen famfo da sauri tana wanke jinin da ke tsiyaya. A hankali ya matso ya tsaya a bayanta har tana jin hucin numfashinsa. Tamkar zai shige mata jiki. Ya kamo hannun yana kallon yadda jinin ke tsiyaya. Ko yaya ya motsa jikinsa na gugar nata. Jikinta ya ci gaba da kyarma, tana son yin magana amma harshenta ya ƙi bata dama saboda idanun shi da ya kafe ta da su. Don haka ta soma mutsu-mutsun son ƙwace hannunta daga gare shi. Haushin kanshi da kanshi ne ya kama shi, don me zai kama hannunta? Me ma ya kawo shi inda take da har ya shigo gurinta? Takaici haka tattare da haushinta ya sa shi ya matse hannun ciwon da iya ƙarfinsa. Ta saki wata razananniyar ƙara yayin da hawaye ke bin ƙuncinta. "Shut up!" ya daka mata tsawa.
Ta tsorata matuƙa, sai dai bata bari tsoron nata ya yi wani tasiri ba, don haka da ƙyar ta samu ta tattaro jarumtarta ta sanya wa jikinta. Cikin dakewar zuciya ta ce, "Don Allah malam, ni ka sakar min hannu, ciwo yake min." Kamar ta zuga shi ya sake damƙe daidai gurin ciwon yana dubanta. Idan an ƙi sakin hannun fa, sai me za ki yi? Na ce me za ki yi? Ba zan yi komai ba, kuma ba ni da abin da zan yi, amma wallahi na barka da Allah. Wai me ma na tsare maka ne cikin gidan nan? Ka dame ni, ka damu rayuwata, kana son ka dinga shiga lamarina. Ni fa ba na son damuwa. Ba na shiga lamarinka, don me za ka dinga shiga nawa? Au, ni ne ma nake shiga lamarinki? Eh, haka na ce, ta faɗi hakan cike da tsiwa. Ashe kuwa za ki mutu kwanan nan, ya sake matsa ciwon tare da wurgi da hannunta, ya ja tsaki tare da barin kicin ɗin. Haka ta ci gaba da yin girki tana yi tana hawayen zuci da zahiri. Dab da mangariba Ummi da Safina suka sauka, tana jiyo sautin su a falo. Ta yi zamanta ta ƙi fitowa har bayan da ta kammala. Sai da aka kira sallah ta ji tsit alamun kowa ya kama gabansa sannan ta fito tare da shirya dining. Ta yi ɗakinta. Ƙarfe 8 daidai Nabila ta sake fitowa main falo ɗin domin zuba musu abinci. Suna zaune su dukansu har Dini suna hira. Ta ƙaraso har dining area, jikinta a sanyaye ta soma zuba wa Ummi da Zinat har ma da Safina abinci, amma ta ƙi zuba wa Dini da ke zaune yana chatting a wayarsa. Asali ma ko kallon inda yake zaune ba ta yi ba, ballantana ta san da zamansa. Shi ma bai wani damu da ganin yadda ta share shi ba, sai ma gyara zamansa da ya yi sosai yana son ya ga iya gudun ruwanta. Ta gama duk wani abin da take ta juya a hankali da niyyar barin falon. Ta yi taku ɗaya zuwa biyu ta ji an finciko ta ta baya, a hankali ta juyo a sanyaye don ganin ko waye ya riƙo ta. Ai ko juyawanta ke da wuya ta ji saukan mari tas a kan fuskarta. Zinat ce da wannan aikin. Nabila ta sa hannunta ta dafe kuncinta daidai inda ta ji saukan marin tare da tsare Zinat da shanyayyun idanunta tana kallonta da su. Take hawaye suka shiga sintiri a kuncinta. Shar tamkar an buɗe famfo. Ba Nabila da aka mara ba, hatta Ummi da Safina sai da saukan marin ya sa suka ji shock a jikinsu. Dini da ke hakimce a gurin ko gezo bai yi ba. Sai ma very good da ya ce a zuciyarsa, hankalinsa kwance ya ci gaba da operating ɗin phone ɗinsa cike da jin daɗin abin da Zinat ta yi mata. Ke ashe ‘yar iska ce ban sani ba? Mijin nawa ne ya zama abin wulaƙantawa da banzantarwa a gabanki, tsabar kin raina ni? Don ubanki shi bai isa ki zuba masa abincin ba kenan, ko me kike nufi? Ta ƙarasa maganarta tana mai sake ciro hannunta za ta ƙara mata wani marin. Ummi ta dakatar da ita. Kul, kar ki sake ki ƙara marin 'yar mutane. Aiki ta zo yi fa ba bauta ba. Wannan ai wulaƙanci ne da tsagwaron rainin wayo zalla. Me ma yayi zafi da ya kai har da duka? Da bata zuba masa abinci ba ke aikin me kike? Kin ji min rainin arziki kawai, na ga mijinki ne ba nata ba. Can kuma Ummi ta sassauta murya, a'a Zinat, ni fa bana son irin haka. Abin da ka san idan an maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka soma yi wa wani. Ran Zinat ya kai ƙololuwa wurin ɓaci, har wani duhu-duhu take gani tsabar takaicin abin da Ummi ta yi mata a gaban mai aikinta. Don haka cike da fushi ta ce, Ummi, wallahi duk ke kike ɗaure wa yarinyar nan gindin yin iskancin da duk ta ga dama tare da yi wa mutane kallon gani-gani da rainin hankali. Wallahi tun wuri idan ta san ba za ta iya yin aiki da ni ba, ta kama gabanta. In dai kuma ta ci gaba da yin irin waɗannan iskancin, wallahi azum zan gyara mata zama a cikin gidan nan. Ba zan ɗauki rainin hankali ba. Ta juya fu ta soma ƙoƙarin barin falon. Nabila da ke tsaye har lokacin jikinta banda rawa babu abin da yake, yayin da hawaye da ke damunta ke ci gaba da sulalowa. Cike da tausayin kanta ta sa bayan hannunta tana goge hawayen, wasu na sake zubowa. Ummi da ranta ya gama ɓaci matuƙa ta ce, "Yi haƙuri kin ji Nabila?" Nabila ta girgiza mata kanta kawai ba tare da ta amsa ba. "Zo ki zauna ki ci abinci," in ji cewar Ummi. Da ƙyar Nabila ke ɗaga ƙafafunta da suka gama sagewa tsabar takaici da tashin hankalin da take ciki. Safina ta miƙe a hankali tare da kamo hannun Nabila cikin nata tana ba ta haƙuri. Ta zaunar da ita tare da turo mata plate ɗin abincinta da ta soma ci gabanta tana sake ba ta baki. Ummi ma haƙuri take ta bata. Duk wannan abin da suke mata baya gabanta, haka kuma bai wani burge ta ba.
Don gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, tunaninta ya tattara ne akan yadda za ta bar gidan ta huta wa rayuwarta. Akan wane dalili za ta zauna a maida ita tamkar baiwa? Ai talauci ba hauka ba ne, kuma ba a kanta aka soma zuwa aikatau ba. Duk yadda Safina ta yi da ita akan ta ci abincin, kasa ci ta yi, banda baƙin ciki babu abin da ke ɗawainiya da zuciyarta. Ta yaya mijinta na mata rainin wayo ita kuma ta dinga wulaƙanta ta? Saboda me? Ta tambayi zuciyarta, take zuciyarta ta bata saboda ke talaka ce. Zinat na barin gurin shi ma Dini ya miƙe a hankali yana kakkaɓe jikinsa. Ran shi wasai da marin da Zinat ta yi mata. Murna fal cikinsa ya yi hanyar step ko rabi bai ba Ummi ta kira sunan shi, Dini. Ya ɗan tsaya tare da juyowa yana duban Ummi. Ka je ɗakina, ga ni nan zuwa. Dini yana zaune a falon Ummi akan doguwar kujera yayin da Ummi ke zaune a gefen shi. Ta ce, tun da ka dawo daga gidan su yarinyar nan Nabila ban ji ka ce da ni komai ba. Idan ka san cewa ba za ka iya bin zaɓina ba ne, fito ka sanar min. Ba wai ka dinga min yawo da hankali ba kamar wata abokiyar wasanka. Dini ya maraice murya, haba First Love, me ya kawo wannan maganar? Wallahi na je gidansu kuma har na gana da mahaifinta kuma har an gama komai. Ban gane an gama komai ba, Ummi ta tambaya. Ya juyo sosai yana fuskantar Ummi da kyau sannan ya soma mata bayanin duk yadda suka yi da mahaifin Nabila har zuwa inda aka ɗaura musu aure tare da fito da wayarsa yana nuna mata bidiyo da yake Sule ya yi lokacin da ake ɗaurin auren. Yana gama nuna wa Ummi ya kira lambar Sule tare da saka wayar a hand free. Muryar Sule direba ya bayyana raɗau, shi ma dai ƙoƙarin bayani ya yi mata akan yadda ɗaurin auren ya kasance sannan Dini ya yi hanging ɗin kiran. Ummi na gama jin yadda komai ya tafi cikin tsari ya sa ta saki ranta sosai ba kamar tun farkon shigowarta ɗakin ba. Ta ce, yauwa haka nake son ji, alhamdulillahi. Don har na ɗauka ko ba za ka bi zaɓina ba ne. Cikin sarƙewar murya ya ce, a koda yaushe ba ni da zaɓi da ya wuce na Ummina. Duk abin da kike so shi ni ma nake so. Akan wannan ba za mu taɓa samun saɓanin ra'ayi ba. Farin ciki na shine kasancewa mai biyayya a gare ki. Don haka ba ni da yadda zan yi. Auren yarinyar shine mafita kawai a tare da ni. Ni kuma haka tawa ƙaddarar auren yake zuwa min, zuciyata ba za ta taɓa samun zaɓinta ba. Tsananin tausayin furucin Dini ɗin ne ya kama Ummi, amma kuma bata ji za ta iya canza ra'ayinta akan ƙudurinta ba. Falon ya ɗauki shiru, ko ina ya yi tsit tamkar babu masu numfashi a ciki. Ba ka jin motsin komai sai na sautin TV. Ummi ta numfasa tare da ƙoƙarin kawo ƙarshen shirin nasu ta hanyar cewa, Allah ya maka albarka. Dini, duk abin da kake nema a duniya da lahira Allah ya baka. Biyayyar da kake min kai ma Allah ya baka 'ya'ya shiryayyu da za su maka fiye da hakan. Amin First Love, ya faɗa tare da miƙewa kan kujera ya ɗaura kansa a kan cinyarta tamkar dai yadda ƙananan yara suke yi tare da lumshe rikitattun idanun shi. A hankali Ummi ta kai hannunta kan sumar kanshi da ke kwance lub-lub sai sheƙi suke da ɗaukar hankali. Cikin tattausan lafazi mai sanyi ta kira sunan shi, Nasiruddini. Kwata-kwata bai da niyyar amsawa, amma yadda ummansa ta kira complete name ɗin shi ne ya sa dole ya amsa mata da na'am First Love a kasalance domin ya san duk abin da ya sa ummansa ta kira ainihin sunansa haka abu ne mai muhimmanci. Don haka ya tattara dukkanin hankalinsa gare ta. Ba na son abun nan ya ɗau lokaci, don haka ka hanzarta raba musu kwana kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kwana bibbiyu ko kuma ɗaya-ɗaya. Tun da Ummi ta soma maganar raba kwana numfashinsa ya nemi ɗaukewa cak. Ko motsi bai yi ba har Ummi ta dasa aya.